Bismillahirrahmanirrahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na 18. Yayin da Jiddatul Khairi sistan Abdulmajid ta zo ta dinga yi wa Adda fix, wani ma tare suka yi. Babu ɓata lokaci tuni aka fara gudanar da abin da ya kamata. Manyan ƙawayen Amma duk sun hallara, sai yaba kyan Adda suke yi. Tun da aka fara wa'azi kuka take yi har aka gama kusan magariba. Alhamdulillahi, babu wanda bai ci ya ƙoshi ba a gun. Liƙi kuɗin kam ƙawayen Amma sun yi shi kamar ba sa so. Ana gamawa suka dawo ciki, nan suka yi magariba da isha'i. Jidda ce ta shigo da wani lace milk colour ta ce ma Adda ta sa yanzu za su wuce da ita. Ita dai kanta ke ciwo kamar zai faɗi, haka ta yi ƙoƙari ta sa. Wajen 8:30 suka kama hanya zuwa gidan amarya da ke Gwarinpa. Gida ne madaidaici, three bedroom flat, gidan ƙasa ne, ɗaki biyun ma already a gyare suke, sai falon ma biyun ne ɗayan a kulle yake, da ƙofarsa transparent, kana ganin komai a gyare yake komai fari ne. Kayansu da suka iso suka tarar a ɗayan falon da ba a gyara ba, wanda yake nuni da shi ne na Adda. Ɗaki ɗaya daga cikin gyaggyarun suka shiga. Adda ta yi kuka sosai har ta ji babu daɗi. Abdulmajid duk baya cikin hayyacinsa saboda abin ya ci tura. Rabonsa da ya ga Adda har ya manta, duk ya wani susuce. Washegari tun da suka idar da sallar asuba suka kama aiki. Wajen ƙarfe 8 na safe abinci ya iso su. Nan suka ba direba saƙon ya gaya wa Hajiya su fa yau za su wuce, don yanzu haka aiki kaɗan ya rage musu. Ammi da kanta ta zo ta ce su haƙura zuwa gobe, amma sam suka ce su yau za su koma, an yi hidima sun gode. Sai wajen 2 motoci suka iso, tun da aka ce mota sun iso Adda ke kuka. Wannan karon ita kanta Hajiya Ikilima ta tausaya mata. Haka matan da suka rako ta 'yan anguwa da ƙannen Hajiya Ikilima biyu da suka rako ta sun tausaya mata sosai. Rungume Hajiya Ikilima ta yi tana ihu, "Wallahi na fasa auren, ku mayar da ni gida." Har ƙofa suka fito. Abdulmajid na tsaye Hajiya Ikilima ta ce ya riƙe ta, babu musu ya rungume ta, nan ya sa aka samo musu 19 na arziki wanda Amma ta aiko da shi a mota suna godiya. Hajiya Ikilima na share hawayenta suka kama hanya. Gateman ya rufe gate, da ƙyar ya ja ta suka shiga ciki sai kuka take yi. Ya jima da ita a rungume a jikinsa yana jin yacce take ajiyar zuciya kafin ya ce, "Adda, yau uncle ɗin ne kike cewa kin haƙura da shi? Shi kenan, tashi mu je na kai ki gun Inna to." Da sauri ta miƙe ta kama hanyar fita. Dariya ta basa, amma ya san bai isa ya yi ba. Takowa ya kusa da ita yana faɗin, "Insha Allah kin shigo gidan nan kenan. Ke da zuwa gun Inna sai da ƙanwa ko ƙanin Jiddatul Khairi." Turo baki ta yi tana kuka ta shige ɗaki. Bayanta ya bi ya shiga rarrashinta. Wuni ya yi yana rarrashinta, da ƙyar ya samu ta ɗan sake. Ɓangaren su Hajiya Ikilima sun isa gida lafiya, nan suka ba wa Inna abin da Amma ta yi musu. Ta ƙi karɓa ta ce nasu ne. Hajiya Ikilima ba ta biye mata ba, ta san ta ɗan tsakura musu ta ba ma Inna saura. Nan Hajiya Ikilima ta dinga ba ta labarin kirkin dangin mijin Adda. Sosai Inna ta ji daɗi har da kukan farin ciki ta yi. Ta dinga yi wa Hajiya Ikilima godiya. Suna idar da isha'i ya ce ta zo su fita. Hijab ya kawo mata har ƙasa suka fita. Wani haɗaɗɗen joint ya yi parking tare suka shiga ya riƙe hannunta. Kayan ciye-ciye iri-iri ya saya, tare da madara da su chocolate. Ko da suka fito a ƙofar ya sayi kaza suka wuce gida. A falo ya baje musu komai, sai dai sam ta ƙi cin komai. Duk yacce ya da ita ganin ba ta da niyyar ci ne ya sa shi faɗin ko ta ci ko ya mata abin da ba ta so. Babu shiri ta ɗauki part ɗin kaza ɗaya ta fara ci, shi ma ba sosai ta ci ba. Madarar ma a kwalinta ya buɗe ya sha ya ba ta, ba wani sosai ita ma ta sha ba. Bai takura mata ba saboda ya san ba ta cin abinci da yawa, bare ga biki ciki ya ƙulle. Tare suka tattara gun suka yi komai. Kicin ya sa a firij wanda za su lalace. Hannunta ya kama zuwa ɗakinsa. Toilet ya shiga ya rage cikinsa ya yi wanka ya brush ya yi alwala. Daga shi sai towel a waist ɗinsa ya fito. Ɗayan hannunsa kuma ƙaramin towel ne yana goge gashin kansa. Tana ganinsa haka ta yi saurin rufe idonta tamau. Ƙarasowa bakin gadon da take zaune ya yi. Kawai sai ta kwanta rigingine ta sa hannunta biyu ta rufe idonta. Shi kam a tsakiya ya sa ta ya duƙufo kanta har tana jin numfashinsa. Cikin muryar kuka ta ce, "Uncle, please, ba na so." Murmushi ya yi ya miƙe ya ce, "Ta je ta yi wanka." Da gudu ta tashi ba ta ko kalle sa ba ta shiga toilet ɗin. Ta jima tana kallon toilet ɗin kafin ta tabbatar baya zuwa ta cire kayan jikinta. Ta jawo underskirt ɗinta saman ƙirjinta.
Ƙarewa gun kallo take yi, ta rasa wanne za ta danna. Wannan ba irin na su Uncle Amir ba ne ba. Kawai hannunta ya kai kan wanda Allah ya ba ta iko, da ƙarfi ta murɗa, tuni ruwan sanyi ya zubo kanta. Ihu ta yi ta koma gefe a tsorace. Shi kam da sauri ya shigo toilet ɗin, don ba ta sa lock ba. Ganin ta ya yi a tsaye a gefe, ga ruwa na zuba a gefe. Gun ruwan ya je ya kashe ya dawo gurinta. Hugging ɗinta ya yi, ita kam siket ɗinta take ja sama tana kuma kara ƙasa, bai ko kula ta ba. Sun jima a haka, tana ƙoƙarin ƙwace kanta ta kasa, kawai sai ta haƙura. Hannunta cikin nasa ya riƙe suka ƙarasa gun. Ya saita mata ruwan ya ce ta sa hannu ta ji. Babu musu ta sa hannunta ta ji normal. Wani shu'umin kallo yake bin ta da shi. Ita kam sauke kanta ƙasa ta yi tana rufe ƙirjinta. Murmushi ya yi ya nuna mata brush ya ce, idan ta gama wankan ta yi, kuma ta yi alwala kafin ta fito. To kawai ta ce don ita da damuwarta ya fita ne. Ko da ya fita ta jima a gun kafin ta shiga ta yi wankan, ta yi brush ɗin, ta kuma yi alwala, sai dai shiru ba ta fito ba. Har ya shirya amma babu Adda babu dalilinta. Haka ya sa ya miƙe zuwa toilet ɗin. Tsaye ya ganta da towel iya gwiwa ta kasa fitowa. Ko da ta gansa kanta a ƙasa yake, tana jan towel ɗin tana rufe ƙirjinta. Murmushi ya yi ya ƙaraso babu babu ya ja hannunta zuwa ɗaki. Direct gaban dressing mirror ya kai ta ya ajiye ta ya fita. Da sauri ta shafa mai ta fesa turare kafin ya shigo da hijabi da rigar bacci ya miƙa mata. Ko da ta ɗaga rigar da kallo ta bi rigar, ga ta iya gwiwa ga ta ana ganin komai. Kawai sai ta riƙe ba tare da ta sa ba, ta zauna a gun. Ganin ba ta da niyyar sawa ne ya ce, za ki sa ne ko na zo na sa miki? Jin yadda ya yi maganar ne kuma ta san zai iya, ya sa ta miƙewa ta koma toilet ta sa hijab ɗin ta fito. Kan praying mat ya ja ta suka tada iƙamar sallah. Raka'a biyu suka yi ya sallama. Ya jima yana addu'a kafin ya tsaya cak ya ɗaga ta zuwa kan gado. Hijab ɗinta ya soma cirewa. Kuka ta fashe mishi da shi tana faɗin, don Allah Uncle kar ka cire min, ban da kaya wallahi. Adda ni fa mijinki ne, don Allah kar ki wahalar da ni. Ba ki ji wa'azin da aka yi miki ba ne ba Adda? Aka ce miki yanzu komai naki zan iya taɓawa tunda ni mijinki ne. Ko ba ki ji an ce duk wanda ta hana mijinta jikinta mala'iku za su tsine mata ba ne, kuma Allah na fushi da ita? To Uncle ni kam na shiga uku, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni. So kike Allah ya fushi da ke? Cikin kuka ta kaɗa kai alamun a'a. To ki bar ni zan yi miki a hankali kin ji? Kai kawai ta ɗaga masa ba don ranta ya so ba. Tana ji ya cire mata hijab ya ɗaga rigar sama. Babu abin da ya faɗo mata sai lokacin da ake raping ɗinta. Gam ta kulle ido sai hawaye ɗaya na bin ɗaya. Shi kam bakinsa ya kai jikinta. To to to, nan dai kun sani za mu wuce shi. Sai asuba ya farka ya yi alwala, bai tashe ta ba ya tafi ya yi sallah. Yana dawowa ya tashe ta, da taimakonsa ta yi wanka ta shirya. A zaune ta yi sallar ya sa ta a jikinsa suka koma barci. Sai wajen ƙarfe 11 kiran Ammi ya tashe shi. Na turo abinci ana ta knocking tun ɗazu. A kunyace ya gaida Ammi. Ya fito ya karɓi abincin ya koma ciki ya yi wanka. Kafin ya tashe ta jikinta zafi. Wanka ya mata da kansa ya sa mata kaya. Lafiyayyiyar masa da miya ne Ammi ta aiko musu. Da ƙyar ta ci kaɗan. Ya kai ta ta kwanta ya fice siyo mata magani. Yau kwanansu 3 babu ranar da Abdulmajid baya haƙar Adde. Duk sai ta ji duniyar ta yi mata zafi. Ga babu wanda za ta kai ma kukanta. Idan ya fita sai ta yi ta kuka ta gode wa Allah kafin ya dawo. Sai dai gaskiya yana kula da ita sosai. Wajen wancan harkar ne sam baya iya ɗaga mata ƙafa. Yau da safe da kansa ya kira mata Inna suka gaisa. Tunda ta ji muryar Inna sai kuka take yi. Inna ta kasa daurewa don gaskiya ta yi kewar 'yarta sosai. Sai kukan ta fashe da shi kawai. Sai ya kashe wayar shi ya shiga rarrashinta. Da ƙyar ta yi shiru. Ɓangaren Amir duk ya rame ya lalace ya yi baƙi. Duk yacce ya so ya ɓoye damuwarsa ya kasa. Don ma Hajiya Ikilima kullum cikin basa baki take yi da yi masa addu'ar Allah ya basa wata tagari. Yau kam abu ya ci tura. Zazzaɓi har sai da aka kai sa asibiti. Babu abin da yake tunawa sai sanda aka saka Adda a mota aka tafi da ita. Yana kallo ta windonsa. Wannan abu ya ƙi wuce masa. Yau ta cika sati ɗaya kuma yau ya ce ta shirya za su gaida Ammi. Sosai ta ji daɗi har sai da ya gane. Bayan magariba suka fita zuwa gidansu. Ammi rasa inda za ta sa Adda ta sosai take son ta. Sawa ta aka kawo mata kayan ciye-ciye. Har Dad ɗinsa ya dawo suna nan. Tare ya sa su a gaba ya yi musu faɗa sosai.
Amma ma haka, sanda suka ci abinci wajen ƙarfe 10 suka tafi. A kwana a tashi babu wuya, yau watan Adda ɗaya da aure. Suna waya da Inna amma ta wayansa, ya bata wayan da za ta dinga buga game, amma babu sim, gudun kar ta mayar da mahaifiyarta kullum a aiki yake, sabida haka sai dai su yi waya. Kullum yana zaune time to time, takan ce a ba Jiddatul Khairi ta yi ta yarinta suna dariya. Ɓangaren Amir kam ya ji sauƙi sosai Alhamdulillah, har ya fara shirin komawa garin su Naina. Inna sam bata sanar da su rashin lafiyar Amir ba, don ta san Adda za ta ɗaga hankalinta. Bayan wata 2 da sati ɗaya, Abdulmajid sam ya ƙi kai Nana ko gidansu, kullum suna tare, duk yacce Amma ta yi da shi ya kawo ta ta wuni ya ƙi. Adda kam ta yi wani iri duk ta susuce, tsabar jarabar Uncle, kullum abu ɗaya yake ba ya barinta ta huta sam. Kwance take tana tunanin kalar jarabar Uncle ta ji shigowar mota, ta ma zata shi ne ya dawo sai dai ta ji ana knocking. Hijab ɗinta ta saka jiki a sanyaye ta buɗe ƙofar. Ganin Ammi ta ji daɗi sosai, ba ta san lokacin da ta rungume Amma ba, tsabar murnar ganin ta rasa ma me za ta ba ta tai, duk abin da take da shi sanda ta kawo ma Ammi. Kafin ta natsu ta gaida ta cikin fara'a, ta amsa ta. Shiru ne ya biyo baya. Amma ta ɗan taɓa abin da Adda ta kawo mata. Fita Ammi ta yi ta ce ma direba ya fita za ta dawo. Komawa ciki ta yi suna ɗan hira sama-sama. Kamar daga sama Adda ta ji tambayar Ammi. Shin akwai abin da Abdulmajid yake miki da baki so ne? Ƙasa ta yi da kai bata ce komai ba. Sake nanata tambayar Ammi ta yi. Da ƙyar Adda da kanta ke sunkuye ta girgiza kai alamar a'a. Shiru kawai Amma ta yi bata sake cewa komai ba. Sai ga Abdulmajid ya shigo. Ganin Amma zaune ya yi da sauri ya ƙarasa kusa da Ammi yana faɗin, "Ashe yau Amma ce a gidanmu. Sannu da zuwa Ammi." Da fara'arta ta amsa, yana ta zolayarta. Ta jima kafin ta ce, "Ya kake a gida?" Har ƙofa Adda ta rako Ammi tana mata godiya. Amma ma albarka ta sa mata suka kama hanya. Tuƙinsa yake hankali kwance. Jin tambayar Ammi ne ya sa shi juyowa. "Wai me kake yi wa 'yar mutane ne da ba ta so ka sa duk ta lalace?" Da kallon mamaki ya bi Ammi yana repeating maganar. Amma ta ce miki ina mata wani abu ne da ba ta so ne? Ka ga ni fa ba yarinya ba ce, kuma idan ka yi jaraba irin ta ubanka ba zan bar ka ba. 'Yar jama'a ka ɗauko musu yarinya, ba ka duba shekarunta ba sai haƙarta kake yi, to wallahi ba zai yiwu ba. Dama yadda kai kama da ubanka na san a rina ai. Saboda haka wallahi ka ji na rantse maka na baka sati 2. Idan na dawo na ga yarinyar nan ba ta yi kyan gani ba wallahi zan ɗauke ta. Tunda Amma ta fara magana har zufa yake yi, saboda ya san halin Ammi, idan ta faɗi abu babu fashi. Cikin sanyin murya ya ce, "Za a kiyaye Ammi." Bai iya sake magana ba, har ya ajiye Ammi ya juyo. Ko da Abdulmajid ya dawo gida jikinsa a sanyaye ya shigo. Zaune take ta yi tagumi bata ji shigowarsa ba. Ya jima tsaye yana kallon ta kafin cikin takunsa ya taka a hankali, ya zame hannunta daga tagumin da ta yi. Murmushi ta ƙaƙalo tana kallonsa shi ma ita yake kallo. Sun jima suna kallon juna, kafin ya riƙo hannunta ya ɗago ta. Hugging ɗinta ya yi yana ajiyar zuciya. Lif ta yi a jikinsa. Sun jima a haka suna jin heartbeat ɗin junansu. Har cikin zuciyarsa yana so ya ɗaga mata ƙafa, amma ya rasa ta ina zai fara don shi kansa ya san yana takura mata da yawa, don sometimes har ya yi ya gama kuka take, to amma ta ina zai fara? Ga dokar Ammi. Wani nannauyan ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ɗago ta suna kallon juna ya ce mata, "Adda." Cikin sanyin murya, kallonsa kawai take yi ba tare da ta ce komai ba. "Akwai abin da nake miki ne a gidan nan da baki so, har ba za ki faɗa min ba za ki kai wa Ammi na ƙarata?" Ya ƙare maganar tare da zuba mata ido. Ji ta yi zuciyarta ta buga kafin ta ce wani abu kawai sai hawaye, kuma duk sai ya ji babu daɗi, don har ga Allah ya san bata kai ƙararsa ba kawai ya ji ta bakinta ne. Ganin tana hawaye non-stop kuma ta ƙi magana ya sa shi duk ya gigice. "Oh ni ya Rabbi, ban ce ki yi kuka ba. Na tsani in ga kina kuka. Please ki yi shiru, wasa nake miki." Yana maganar ya yi hugging ɗinta yana shafa daga gashinta da ya zubo zuwa bayanta. Ganin ba ta da niyyar shiru ne ya sa shi ɗaga ta cak, bai dire ta a ko'ina ba sai a kan gadonsa. Ganin inda ya kawo ta ta san kwanan zancen. Tuni ta sake rikice masa. Yana sane don har ga zuciyarsa bai kawo ta don ya mata komai ba, amma kuma ina ba zai iya control ba. Rigarta ya fara raba ta da shi, nan ya shiga wasa da ita. Kukan ma shiru ta yi jin yacce yake yi mata. Ba ta sake tsorata ba sai yadda ta ji yau kuma da salon da ya zo mata.
Abdulmajid bai ƙyale ta ba sai da aka kira magariba. Adda kam ta ji jiki sai dai.